Baba Suda, Sarkin Labari.
An yi zargin ya daɗe yana yi mata waya kafin ya zo, yau kuma da ya zo ashe da mata gaya wa mai gidanta.
Ya kira wayar ta kimanin sau 20, bai san cewar tana ta rikodin ɗin shi ba.
Shi kuwa wani da ya je gidan ya tarar ita bata faɗa wa mai gidan nata ba, an yi zargin shi kuma bai koma nasa gidan ba.
Sakamakon an kama shi, anguwa suka rufe shi da duka.
Jarumi Ali Nuhu ya shiga maganar zargin nan da aka yi wa Hafsat Idris na ta ci kuɗin shutin ta gudu.
Mun nemi 1,300,000 da kuma miliyan 10 a matsayin damages.
Har yanzu fa, a kurkura na ci gaba da kai mutane ƙasa wanwar.
Eh, kafan ma dai an ɗan riƙe nake ɗaga an ɗan dafa da.
Babban aiki ya ɓangaro bayan kuma Umar Figigi ake gaya masa.
Sunana Umar Figigi.
Shi kuwa wanda aka yi zargin ya kashe Hanifa yau ya tsaya a kotu, a hannu guda kuma an sake samun makamancin hakan a Tofa.
Ya haɗa kanta gaba ɗaya ya ɗaure mata hannunta ta baya, sai ya ɗaure mata ƙafa, a hakan ya yanka ta.
Ku dakace mu, mai sauraro, assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin, wanda za mu yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta ce ta ƙwace lasisin dukkanin makarantun firamare da sakandare masu zaman kansu da ke faɗin jihar. Kwamishinan ilimi na jihar Malam Sunusi Muhammad Kirini ya bayyana hakan ga manema labarai. Mai ɗakin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Hajiya Aisha Buhari, ta goyi bayan kiraye-kirayen da al'ummar ƙasar nan ke yi na a kashe mutumin nan da ya garkuwa da ɗalibarsa ya kuma kashe ta ta hanyar bata maganin ɓera tare da sassara jikinta a nan Kano. Hajiya Aisha Buhari ta bayyana haka ne a shafinta na Instagram, inda take kira da a yanke wa mutumin da ya aikata laifin hukuncin kisa kamar yadda malaman addinin Islama suke ta kira a yi. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Khadija Abdullahi Abdulaziz da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a. Wanda ya kalli batun yanda matar mutumin nan Abdulmalik da aka yi zargin ya yi garkuwa da Hanifa ya kuma hallaka ta bayan ya karɓi kuɗin fansa ta magana.
Saƙon Abubakar gurin gawa cewa ya duniya ina zaki da mu. Dan Allah gwamnati ki masa hukunci daidai da abin da yayi, in ji Salisu Fage. Wannan rashin imani da me ya kama, saƙon Nafi'u Fillatinin Murtala. Allah ya ji kanki Hanifa, saƙon Ayuba Abubakar Zage. Kana malami kai wannan aiki, saƙon BBS Kibiya. Allah ya saka mata, in ji Khadija M Ahmad. Allah ya raba mu da sharrin shedan, saƙo daga Aisha kan Karofi.
To Abdulmalik Tankon dai da aka yi zargin ya yi garkuwa da Hanifan, ya kuma hallaka ta bayan ya karɓi 100,000 ya tsaya a gaban kotun majistirit a yau, mai lamba 12 ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Jibril, inda bayan an karanta musu tuhumar kotun ta ce a tafi da su gidan gyaran hali kafin ranar 2 ga watan gobe don jiran shawarar lauyoyin gwamnati, kuma yanzu sai jigon rahotanninmu na yau, wanda zai kalli batun yadda aka sake samun wata mai kama da waccan ɗin a garin Tofa, inda shi ma wani matashi Auwal Abdulrashid aka yi zargin ya yi garkuwa da wata yarinya Zuwaira Gambo mai shekaru 8 a duniya. Bayan kuma shi ma ya nemi kuɗin fansa miliyan 1 sai ya hallaka ta. Subhanallahi, kaji an kuwa mugun aiki.
Ko da dai shi wannan ɗin tun a karan farko ma sai da ya fara garkuwa da ƙaninta.
Da aka samar 100,000 a yaƙi zuwa ya ɗauka. Bayan sati 2 sai aka ce ba ga yarinyan waje na ba. Da sassafe na wajen anti-kidnapping, ina zaune a nan ina rufuwar, sai sake buguwa. Sai ya ce har yanzu baka sa kuɗi ba. Sai na ce yi haƙuri, amma ka yi haƙuri, 500,000 zan sama. Sai ce a turo account guda uku, yake cewa kai maza ka samu. Na dawo gida zan je POS a sa masa kuɗi, sai aka ce zo ga siyama kango ne da gidaje, amma a cikin ɗakin da ya yanka ta, ya haɗa kanta gaba ɗaya ya ɗaure, ya ɗaure mata hannunta ta baya, sai ya ɗaure mata ƙafa, a hakan ya yanka ta.
To, an dai gurfanar da shi ne a gaban kotun majistirit mai lamba 58, ƙarƙashin mai shari'a Aminu Gabari, inda bayan karanta mar tuhumar shi ma kotun ta aike da shi gidan ajiya da gyaran hali, zuwa ranar 14 ga watan gobe a dawo, kamar yadda jakada Yusuf na Daba Ismail ya rawaito daga kotun. Kuma labarin kwata irin wancan ƙazamin al'amarin na Hanifa a garin Tofa shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To nan kuma babban aiki ya ɓangaro bayan kuma Umar Figigi ake kiransa.
Sunana Umar Figigi, lifan na sata, bari nake sai mutane sun shiga cikin gida sun basa kawai yin sa wani ƙarfe in na bankara in ya karye kawai sai ya raba waya in tafi da shi. Zan iya sai da shi 15,000 in mai kyau ne sosai a ban 20,000.
Me kake da kuɗin?
Ina shan ƙwaya, ina shan kodin, har kulob ina zuwa.
To, kwamandan bijilante na unguwa uku ‘yan awaki Adamu Abubakar fiya-fiya da suka kama matashin, ya shaida wa jakadan labarin Abba Ibrahim lafazi cewar wajen ‘yan sanda za su kai shi.
Sannan kuma al'umma su ci gaba da mana addu'a da mu da hukumar 'yan sanda domin aikin da muke kafaɗa da kafaɗa da su kuma muke samun nasarori, kuma jama'a su ƙara ba da goyon baya duk inda aka kama wani ɓarawo ka a ɗauki doka a ka.
To, nan kuma wani ne da aka yi zargin mai gajeren wando ne, ko kuma ma mu kira shi da sunansa na yanka kwarto, aka yi zargin ya daɗe yana yi mata waya kafin ya je, yau kuma da ya je gidan ashe dama ta riga ta gaya wa mai gidanta a Goburawa.
Na yi nadama 100% saboda abin da ban taɓa aikatawa ba. Abokina ne ba fiye da shekara 20 da wani abu.
To, kwamandan bijilante ɗin yankin Salisu Ayuba ya ce sun miƙa shi wajen ‘yan sanda.
Ya kira wayar ta kimanin sau 20, ya alƙawarin yau za su haɗu, bai san cewar tana ta rikodin ɗin shi ba.
To, shi kuwa wani takwaransa da shi ma aka yi zargin ya je wani gidan baƙar ɗabi'ar, kuma da ya tarar ita ba ta faɗa wa nata mai gidan ba sai aka yi zargin har ya ƙetare iyakar. Subhanallahi. Ƙarshe dai da al'ummar unguwa suka gan shi aka yi zargin shi kuma bai koma nasa gidan ba.
Wani ya shigo min cikin gida, anguwa suka rufe shi da duka, kafin a je asibiti sai ya rasu. Ya riga ya shiga cikin gidan ne, an ce an kama shi yana amfani da matan ne.
To amma kunshin tuhumar da ake yi maka yana nuna cewar kamar ka zare wuka ne ka burma masa har ya rasa ransa.
Gaskiya ba haka ba ne.
To, jakadan labarin dai Yusuf na Daba Ismail ya rawaito cewa bayan an gurfanar da wannan magidanci Sadiq Mustapha da tuhumar kashe wancan mutumi da aka yi zargin kwarto ne a gaban kotun majistirit mai lamba 58, ƙarƙashin mai shari'a Aminu Gabari. An karanta mara tuhumar sai kuma aka ɗage shari'ar zuwa 14 ga watan gobe, aka kuma kai shi gidan ajiya da gyaran hali kafin ranar. Ala kyauta, kaga ɗaukar doka a hannu bai amfani ba. To nan kuma a yayin da jarumi Ali Nuhu ya shiga maganar zargin da aka yi wa Hafsat Idris, na ta ci kuɗin shutin ta gudu. A hannu guda kuma har yanzu fa a kurkura na ci gaba da kai mutane ƙasa wanwar. Ga dai jakada Abubakar Saba da labaran.
Matashin da ya ɗan kimanin shekaru 40 da haihuwa ya kurkura a kurkuren ne tun a ranar Juma'a da ta gabata, kammalawarsa ke da wuya ya fara amai, daga bisani kuma ake zargin ɓarin jikin nasa ya shanye, duk dai sanadiyar wancan a kurkura.
Ina kurkura sai na ji wani amai ya taso min. Ne ta amai aka ɗauko ni aka na gida. A daren da aka na gida wajen ƙarfe 1 da wani abu na dare, sai na yi yunƙurin in tashi, sai na kasa tashi.
Famasi Dr. Najib Bello shine wanda ya tsayi daka a kansa don ganin ya samu lafiya, ga zantawanmu da shi.
Yana ɗaya daga cikin abin da yasa ba ma son kowa da kowa yana taɓa magani. Magani ba kasuwanci ba. Wannan yana ɗaya daga cikin duk da ake yi yanzu. Wannan sabon zance da muke so mu fahimci ma ina source ɗin yake, sannan me shi, sannan kuma za a yi maganin al'amarin.
Ita kuwa jarumar wasan Hausan nan, wato Hafsat Idris, da a baya wani kamfani mai suna UK Entertainment ya karata ɗaya daga cikin manyan kotunan jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Zuwaira Yusuf, yanzu haka dai an rufe waccan shari'a biyo bayan tsoma da baki da ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar ta Kannywood, wato Ali Nuhu yayi, kamar yadda lauyan wancan kamfani Ibrahim Abdullahi Cidi ya shaida jim kaɗan bayan ya rufe shari'ar.
Akwai Ali Nuhu ya shiga tsakani da kaiwa da komowa har aka samu suka fahimci juna. Wannan magana an rufe ta, kuma za su ci gaba da mu'amalar su ta sana'a kamar yadda suka saba.
Abubakar Sabo, Baba Suda.
To Abubakar, ai dama kyamara da ɗan wasan Hausa abokan juna ne, ban ga abun gudu don saboda kar ai shutin ba, gwara dai da aka yi wannan sulhu. Kuma yanzu sai jakadiya Zainab Aminu Bakori da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da ke nuni da cewa an gurfanar da makashin yarinyar nan Hanifa a kotun gidan Murtala da ke nan Kano, inda aka karanto musu laifinsu, sannan aka aika su gidan gyaran hali, na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali. Mutane da jaridu na ta wallafa wannan labarin suna nuna jin daɗin su a kai. Mu dai kawai adalci muke so a yi. Wasu na cewa kamata ya zuwa yanzu a yanke hukuncin da ya dace. Labarinmu na gaba shine wanda gwamnatin jihar Kano ta fitar da wata sanarwa ta bakin kwamishinan ilimi na Kano, Sanusi Sa'idu Kiru, da ke cewa ta dakatar da lasisin makarantu masu zaman kansu yayin ganawarsa da manema labarai har sai an tantance su. Mutane da jaridu suna ta wallafa wannan sanarwar suna cewa mu shi muke jira mu ji an yanke masa hukunci, ba wai dakatar da makarantu ba. Wasu kuma na cewa Allah ya sa idan an tashi tantancewar a yi bisa ka'ida ba da son rai ba. Labarinmu na ƙarshe kuma, kocin ƙwallon ƙafa na Super Eagles Nigeria ya ajiye aiki a matsayin kocin riko bayan an fitar da ƙungiyar daga gasar kofin ƙasashen Afirka ranar Lahadi. Ana ta wallafa labarin, wasu na cewa Allah ya kiyaye, dama akwai shi da ƙabilanci, wasu na cewa gwara da ya ajiye ma ya fiye masa. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar Alu English Academy da ke Zurot, wacce ta fice wajen koyar da yin rubutu da kuma yin magana a yaren Turanci ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Lahadi ake yin karatun a makarantar WKP da ke kallon gidan man ƙoƙiya a titin gidan zu kowane zango wata 3, kuma har da ma ajin NBIP na rana da dare. Suna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa a yanayin da ya dace kuma tsari mai kyau don koyo daga farko ko ƙarin ƙwarewa a harshen Turanci a sauƙaƙe. Domin shiga makarantar Talu English Academy da ke Zurot, a hanzarta kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu a Saifom a kan ₦500 kacal. Domin ƙarin bayani a kira lambar waya 09092822329. Manufar dai ita ce samar da waraka kan matsalar ku ta yaren Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo suna jira.
Ya kika rabka takumi da wannan talatainin daren?
In na ma faɗi matsala ta, ai duk yanzu sun tashi. Dan ni yanzu duk duniya babu abin da nake buƙata irin agwaluma.
To saki taguminki ki bani makullin mota, domin sabon katafaren kantin Best Medic Store ya tanadi komai tsawon awa 24.
Kuma har agwalumar?
Tabbas, a Medic Super Store baya ga kayan masarufi akwai kayan miya, ɗanyen nama da busasshen kifi kowane iri, ga lemuka na gida da na waje, kayan shafe-shafe, snacks da kayan marmari.
Irin su inibi, dabino, ɗata, agwaluma da sauransu. Kuma za a iya zaɓa a bada oda ta hanyar amfani da adireshin www.bestmedics.ng a kawo maka har gida.
To yanzu abin da za a yi, ka bada oda a kawo agwaluma a ɗan haɗo da ɗata. Gobe kuma ka kai ni Best Medics, ni ce fa ne na kera sa'a.
Girman ki ne, suna nan a gadon kaya dab da rawun na Tal'udu daura da gidan Alaramma a nan Kanon Dabo. Kuma za a iya kira ko saƙon WhatsApp akan 08051256585.
Makarantar Jammaja English Academy ta buɗe sababbin rassa guda biyu a nan Kano, ɗaya a Multara, ɗaya kuma a Zoo Road. Reshen Multara an buɗe shi ne domin sauƙaƙawa al'umma mazauna unguwannin Kurna, Bacirawa, Rijiyar Lemo, Tudun Bojuwa da Wanau, Tumfafi, Ungwaggo da dai sauransu. Reshen Zoo Road kuma an buɗe shi ne domin sauƙaƙawa al'umma mazauna unguwannin Tukuntawa, Sheka, Tudun Maliki, Maidile, Sabuwar Gandu, Sallari, Karkasara, Hausawa, Gandun Albasa, Court Road, Shagari Kwatas da dai sauransu. Za a rinka gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, kuma ana sayar da fom a yanzu haka. Ana sanar da masu sha'awar shiga cewar sayan fom da yin rajista ne kaɗai zai kai su ofishin Jammaja Academy da ke Tal'udu Randa Bowl. Ana buɗe ofishin kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391, wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Abubakar Sabo, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.